To da yake lokaci ya ƙure, za mu nan gaba za mu tashi innal abrara lafi na'im insha Allah. Yau 26 ga watan Rajab a kidayenmu, wanda yake nufin kenan a gabanmu akwai dare muhimmi wanda ya zo a wata ruwaya dare ne mai babban dare ne, ainihin daren mab'ath ne, daren aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi, lailatul mab'ath, daren 27, domin gobe ne 27, yana nufin daren 27. Akwai, in mutum ya duba cikin Mafatihu zai ga ayyuka daban-daban. Akwai ayyukan da aka ce da ainihin wannan dare yana da kyau mutum ya yi in bayan sallan isha, in ya so ya kwanta, in yana jin kwanciya, to zai tashi da wuri ya sallah raka 12 a jere da sallama a tsakanin kowane bibbiyu, sannan kuma ya karanta wani addu'a wanda insha Allahu buƙata za ta biya. Yana na cikin Mafatihu addu'a ɗin. Sannan kuma akwai addu'an tajalli wanda akan karanta da daddare, akan karanta kuma da rana. To kuma wannan dare ainihin cikin ayyukan saharwa akwai wanka da ziyarar Amirul Mu'minin, wani Allah shine muhimmin aiki ma a wannan daren. Don zaka ga daren mutane sukan taru a har yanzu ma sukan taru a markadin Amirul Mu'minin ne da yawan gaske. Har ma a cikin Mafatihu ya kawo labarin yin da Ibn Batuta ya ce suna kiran wannan daren Lailatul Mahaya. A labarin sai ya ce mutane sukan je daga ƙasashe daban-daban, ya ga mutanen Iraq da mutanen Rum da mutanen Farisa duk sun harhaɗu. Akan je da marasa lafiya masu wanda masu shayayyen jiki, wanda suka sami ciwon shanyewan jiki, kuma idan suka je sukan ta zikiri suna la ilaha illallah Muhammad rasulullah aliyun waliyullah, sai kaga bayan kyautawan alfijir duk sai a samu da yawa su duk sun tashi sun warke. Wannan Ibnu Batuta a cikin, subhanallah, to kai salatin ka mana. Ibnu Batuta a cikin littafinsa ya kawo wannan kisa din. To kuma wato kenan sun kasa ko daga nesa dai akwai ziyarar Amirul Mu'minin, akwai ayyuka kuma sannan kuma.